Ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaya domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, da kuma irin halin da ƙasar ta Benin ta tsinta kanta ciki tun bayan yunkurin kawar da gwamnatin Patrice Talon. Da farko dai muna ɗauke da wani bidiyo inda zai za ku ji Ali Suwaga inda yake bayyana wasu ra'ayoyi akan cewa har yanzu dai mulkin ƙasar a wani ɓangare har yanzu dai yana hannun sojojin da suka yi yunkurin kifar da gwamnatin Patrice Talon. Sannan haka kuma zalika dai za ƙara jin irin yadda wani babba a cikin gwamnatin Patrice Talon ya bayyana akan cewa an gano inda Pascal Tikiri yake, wato yana nan can a ɓoye a can yankin ƙasar ta Togo. Kuma kazalika dai za a ba da umarni domin ganin an miƙo shi, an dawo da shi zuwa ƙasar ta Benin. Sannan kuma za ku ƙara jin irin dalilan da gwamnatin Najeriya ta bayyana akan cewa dalilan da ya sa take ci gaba da ƙara tura dakarunta zuwa ƙasar ta Benin. Sannan kuma kazalika dai wasu dakaru daga sojojin Najeriya sun gana da Patrice Talon a inda yake a can ƙasar ta Benin. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni irin da yadda ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa ƙyale waɗanda suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin Patrice Talon ba. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci.
Idan kuka tsaya kuka dubi Western media, gidajen yada labaran Faransa da na Western media dai, abin da ya shafi wa'annan Yahudawan da wa'annan Turawan da kuma na Afirka, wato 'yan siyasa nan irin su Najeriya, suna so su ɗauke hankalin mutane ne wajen cewa soji ba su yi juyin mulki ba, har su gama shiri su gama afkawa Benin, wanda Allah da ba za su yi nasara ba sai dai a afka musu. Sannan idan sun kwato mulkin sai su ce sun dawo da mulkin. Amma wallahi har yanzu mulki yana hannun sojoji. Kawai sojoji sun ja baki sun yi shiru ne, suna kallon ikon Allah, suna tunanin ta ya za a yi a shigo musu. Shi yasa suka damu ko ina su ce sun karɓa, su ce shugaban a sojojin ya gudu, su ce ya je ina, ya je ina nan. Ga baki ɗaya Western media abin take faɗa kenan. Amma a zahirin gaskiya, a asalin labarai ko kuma ce asalin magana, mulki yana hannun sojoji. Polis ɗin ma da yi magana shekaran jiya, wanda ya fito ya ce yana goyon bayan tsohon shugaban ƙasa kuma za a dawo da mulki, wannan yaron to shi ma an kama shi. A yanzu haka yana hannun sojoji. A yanzu haka duk wani wanda ake tunanin cewa yana goyon bayan wannan yana goyon bayan tsohon shugaban ƙasa, to bin shi ake ana kamawa. Kuma babu wani tashin hankali, suna nan a cikin kwanciyar hankali. Shi kanshi wannan da ya fito yayi wannan magana na shekaran jiya, a yanzu haka an kame shi da shi da makarrabansa. Saboda haka hukumar Benin yanzu ita ba wai tunaninta juyin mulki ko kuma za a zo a kama ta ba ne. A juyin mulki ta riga ta tabbatar, tana nan tana mummunan shiri wajen yanda take tunanin yanda za a faɗo mata. Duk wani shiri da wa'annan munafukan ƙasashen, wato uku da Najeriya suke yi, duk wani mugun shiri da Faransa da Turawan nan suke yi akan su, to su ma fa suna nan suna mummunan shiri ta inda duk inda ake tunanin wata barazana za ta zo, to za su tunkare ta. Idan suna nan suna ƙoƙarin yin haɗaka ne wajen kutsa Benin, to su ma yanzu haka suna nan suna gayyatar manya-manyan ƙasashe wajen yadda za su kawo musu ɗauki a lokacin da suke tunanin cewa za a far musu. Amma dai a yanzu mulki yana hannun sojoji, kuma babu wasu sojojin wata ƙasa a cikin Benin. A daidai a nemi inda ake tara su, a je a nemi inda ake tara su. Yadda Najeriya a ECOWAS take shiri da sojojin Najeriya da Faransa, su ma suna nan suna shiri. Saboda haka duk wata barazana da ake tunanin cewa ko ake tunani na cikin gida, ko kana goyon bayan tsohon shugaban kasa, ko waye kai, zuwa ake ana kama ka a rufe ka. Kuma sojojin Benin sun haɗa kansu cif, suna jiran ta inda za a afka musu. Saboda haka a ci gaba da wa Benin addu'a, Ubangiji Allah ya ɗora ta akan makiyanta, Allah ba ta nasara. Eh, Allah ba ta nasara. Su kuma waɗanda suke so su afka musu, Ubangiji Allah kar ya ba su nasara. Yanda suka je Benin, to Allah ya sa Allah kar ya dawo da su. Na rantse da girman Allah, Allah kar ya dawo da su. Allah ya karya su, ya tawatso da su, ya karya ko inan su. Allah ka mana juyin mulki a dukkan ƙasashen da ake zaluntar mu, ake cin amanar mu, ake mana zalunci.
Daidai za ku ji a halin da ake ciki, ƙasar ta Burkina Faso har yanzu dai ta ƙi ta amince ta sako jirgi da sojojin Najeriya 11 da take riƙe da su, wanda dai a baya dai an ta zuga Najeriya kan cewa ta farwa Burkina Faso, amma ita kuma Najeriya tana tsoron kar ta far wani abin ya zo biyo baya. Wasu na ganin cewa kamar saboda Putin yana mara wa Burkina Faso baya. A halin da ake ciki dai, tuni da Najeriya ta fara neman sulhu da Burkina Faso domin ganin an sako jirgin nata. Isa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Kamar da wannan kenan yadda kuka saurara kenan kai tsaye daga bakin wato Ali Suwaga, kun dai ji irin yadda ya bayyana akan cewa irin yadda halin ƙasar irin halin irin yadda halin da ƙasar Benin kenan ke ciki. Bari kuma mu leka yadda takaddama take da ƙara ɗaukan zafi da kuma ke nema a kwantar da ita tsakanin Burkina Faso da kuma gwamnatin ƙasar.
Da dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya take yunƙurin ganin an sako mata mutanenta da jirginta da ake riƙe da su a can ƙasar ta Burkina Faso. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta fara ƙoƙarin diflomasiyya domin ganin an saki sojojinta mutum 11 da jirgin saman yaƙinta na C-130 da gwamnatin soja ta Burkina Faso ta tsare. Wannan na zuwa ne bayan rahoton da ya bayyana cewa jirgin ya sauka a ƙasar ne bayan abin da aka kira keta dokokin sararin. Ta amma masu sauraro, mu ɗan yi tsokaci mana kafin mu ci gaba da sako muku rahoton. Kun ga dai a nan da Najeriya fa tana yunƙurin ganin ta shiga diflomasiyya domin ganin an sako mata sojojinta da kuma jirginta. Sai kuma a baya Najeriya ta bayyana kan cewa ai jirgin nata sai da suka buƙaci izini kafin suka sauka cikin ƙasar ta Burkina Faso, kuma kazalika ana ba su kulawa gaggawa, wai aka zalika ana ba su kulawa da ya dace. To idan haka ne, mai yin dalilin da ya sa sai an shiga hanyar diplomasiya kafin a sako su? Kun ga kenan tabbas kamo su aka yi, ba sauka suka yi ba. Gidan jaridar Punch ta wallafa cewa wata majiya ta tabbatar da cewa sojojin da jirgin ba su samu 'yancin wucewa ba tukunna, inda ta ce yanzu ma'aikatar harkokin waje ce ke jagorantar tattaunawar. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje, Kimiebi Ebienfa, ya tabbatar da cewa ofishin jakadancin Najeriya a Ouagadougou ya fara tattaunawa da hukumomin Burkina Faso, inda ya bayyana mana cewa ofishin jakadancin Najeriya da ke Ouagadougou yana tattaunawa da hukumomin ƙasar domin ganin an sake su. Rahotanni sun kuma nuna cewa sojojin sun shiga rana ta uku a tsare tun bayan da aka tilasta jirgin C-130 sauka, duk da bayanin NAF cewa jirgin ya yi saukar gaggawa ne bayan gano matsalar fasaha akan hanyar zuwa ƙasar ta Portugal. Hukumar labaran ƙasar ta hukumar yadda Burkina Faso ta bayyana lamarin. Hukumar labaran ƙasar ta wallafa bayanin IES da ke cewa binciken farko ya nuna babu izinin tashi ko wucewa cikin sararin Burkina Faso ga jirgin sojan Najeriya. IES ta bayyana lamarin a matsayin keta ikon ƙasa, tana mai yin kakkausar suka ga abin da ta kira rashin mutunta iyakokin sararin samaniyar ƙasashen Sahel. A nata ɓangaren, rundunar sojin sama ta Najeriya NAF ta ce sojojin suna cikin ƙoshin lafiya kuma ana kula da su yadda ya kamata a hannun hukumomi Burkina Faso. A cewar Ehimen Ejodame, ya ce matuƙar jirgin sun yi saukar gaggawa ne bisa ka'idar tsaro bayan gano wata matsala jim kaɗan bayan tashin jirgin daga Lagos a ranar 8 ga Disamban shekara ta 2025. Sai dai kuma masani kan tsaro Zagazola Makama ya tabbatar da cewa har yanzu ba a saki sojojin ba a wani sako da ya wallafa a shafinsa na S, wato Twitter, kamar da yadda muka samu rahoton. Sai dai kuma a zalika dai mun ƙara samun wani rahoto a halin da ake ciki akan cewa wanda ya kitsa kifar da gwamnatin Patrice Talon a yanzu haka dai an gano inda ake tsare da shi, wato dai a yanzu haka dai an gano yana tsare ne a can ƙasar ta Togo. Kamar yadda wani babban jami'in gwamnatin Benin ya bayyana cewa Laftanar Kanar Pascal Tikiri, wanda ya jagoranci yunkurin juyin mulki a ranar Lahadi, ya ɓuya can ƙasar ta Togo. Yunkurin karɓe iko, yunkurin karɓe mulkin ya zo ne a lokacin da yammacin Afirka ke fama da juyin mulki cikin shekaru 2n da suka gabata, lamarin da ya tayar da hankula game da makomar demokaradiyya a yankin. Jami'in ƙasar Benin ya shaidawa gidan jaridar BBC, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton. Giro 24 TV sun samu rahoton cewa gwamnati za ta nemi a miƙa mata Laftanar Kanal Pascal nan gaba kaɗan, kamar yadda jami'in ya bayyana. A cewar jami'in gwamnatin Najeriya ta tura jiragen yaƙi domin korar 'yan tawaye daga sansanin soja da gidan talabijin bayan gwamnatin Patrice Talon ta nemi taimakon gaggawa saboda irin yadda Janar Pascal Tikiri ya jagoranci kifar da gwamnatin. Jami'in gwamnatin Benin ya ce sun san inda Tikiri yake a Lome, babban birnin Togo, a yankin da shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbé yake a zaune. Ya ƙara da cewa za su nemi a miƙa shi zuwa ƙasarsa ta hanyar hukuma, duk da cewa ba a samu tabbacin daga Togo ba tukunna. Wato taƙaice duk da har yanzu dai ba a samu tabbaci akan cewa Kanal Pascal Tikiri yana nan a cikin Togon ba, amma sun bayyana kan cewa duk da ba su samu tabbacin hukumar ba, amma ana nan domin ganin an tattauna an miƙa mata shi a hukumance. Babu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da hakan, amma ECOWAS, wanda Togo ke cikinta, ta yitar da yunkurin juyin mulkin. Yarjejeniyar ƙasashen yankin ta ce ko da yaushe za a kare dimokuraɗiyya da waɗanda ke so su kifar da gwamnati ta hanyar ƙarfin iko. A yanzu haka ECOWAS ta riga ta tura dakarunta daga Najeriya, Ghana, Saliyo da Ivory Coast domin tabbatar da tsaro a muhimman wurare na ƙasar ta Benin.
Alamar cewa ba za ta sake bari a kifar da gwamnatin ba, domin a yanzu dai sojojin Najeriya da dama da kuma na haɗin gwiwar ECOWAS suna jibge ne a cikin ƙasar ta Burkina, suna jibge ne a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Benin domin ganin an ci gaba da kare dimokuraɗiyya. 'Yan tawayen sun bayyana cewa sun yi yunƙurin ne saboda yadda gwamnati ke tafiyar da tsaro a arewacin Benin, inda sojoji suka daɗe suna fuskantar hararen 'yan ta'adda daga yankunan Nijar da Burkina Faso, wanda hakan ne ya sa suka yi yunƙurin ganin sun kifar da gwamnatin. Haka kuma sun koka da tsarin kula da iyalan sojojin da suka mutu, ƙarin haraji da yanke tallafin jinyar kamar jinyar cutar koda da gwamnati ta daina ɗaukar nauyinta. Duka duka dai masu sauraro, ɗan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokaci. Kana dai zuwa anjima muna ɗauke da wasu rahotanni na daban akan irin halin da ƙasar ke ciki da kuma irin yadda ake neman ganin dole dole sai an samu nasarar kifar da gwamnatin Patrice Talon. Amma dai kuma a yanzu dai abubuwa dai sun fara lafawa ne kamar a cikin wasu rahotanni da muke samu a rahotannin da suke yawo a cikin kafafen sada zumunta. Sai dai mutane suna ganin cewa kamar ko Tinubu ya karya dokar Najeriya ta hanyar tura sojoji Benin ne. A ranar Talata ne Majalisar Dattijan Najeriya ta amincewa Tinubu ya tura dakarun ƙasar zuwa Jamhuriyar Benin. Shugaba Bola Tinubu ya buƙaci tura dakaru Benin ne domin tabbatar da zaman lafiya sanadiyar yunkurin juyin mulkin da aka samu a ƙasar cikin wannan mako. A ranar Lahadi dai wasu sojoji suka bayyana kafar talabijin ta Jamhuriyar Benin, inda suka bayyana cewa sun tsarar da gwamnatin ƙasar. Gungun sojojin ƙarƙashin jagorancin Pascal Tigri sun so ne su haɓar da gwamnatin Patrice Talon, wanda yake jagorantar ƙasar tun daga watan Afrilun shekara ta 2016. Sai dai daga baya hukumomin Jamhuriyar Benin sun fito sun bayyana cewa an tarwatsa shirin masu juyin mulkin. A cikin takardar da shugaba Najeriya Bola Tinubu ya tura wa Majalisar Dattijai, ya ce akwai buƙatar gaggawa ta taimaka wa Jamhuriyar Benin kan halin da ta faɗa a ciki domin ganin an kare dimokuraɗiyya. Sai dai mai kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce, sashi na 5 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce babu wani jami'in sojan Najeriya da za a tura aiki wata ƙasa ta daban face da amincewar majalisar da kuma dattijan ƙasar. Sai dai sashen ya yi kuma bai wa shugaban Najeriya ƙarfin iko tura sojoji zuwa wata ƙasa idan ya yi tunanin akwai wata barazana. Sashi na 5 ƙaramin sashe na 4/b ya ce face da amincewar Majalisar Dattijai, babu wani jami'in sojan tarayyar Najeriya da za a iya turawa yaƙi a wata ƙasa. Ƙaramin sashi na 2 kuma ya ce shugaban ƙasa tare da Majalisar Tsaro ta ƙasa na iya tura dakarun Najeriya domin ƙaddamar da ƙwarya-ƙwaryar aiki a wajen Najeriya idan suka gamsu da cewa babu makawa tsaron Najeriya na cikin hatsari. Kundin tsarin mulkin Najeriya ya ƙara da cewa shugaban ƙasa zai iya neman izini cikin kwanaki 7 gabanin tura sojoji, kuma Majalisar Dattijan na da tsawon mako 2 ta amince ko kuma ta ki amincewa. Inda dai wasu na ganin cewa to ko da ƙasa ta ba wa Tinubu damar aiki sojoji, to ai kamata ya fara aiki sojoji a tabbatar da cewa gida ya ƙoshi da tsaro, domin ta yaya za a ce cewa Najeriya tana fama da matsalar tsaro amma kuma za a dinga ɗiban dakaru ana zuwa wata ƙasa domin kare tsaron wata ƙasa? Inda kowa da yake ci gaba tofa albarkacin bakin su, inda wasu na ganin cewa kawai kamar gwamnatin Najeriya gwamnati ce kawai ta siyasa ba domin kare maradu da kuma rayuka game da dukiyoyin 'yan ƙasar ta Najeriya.